الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
نعم.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
نعم.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
نعم.
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
الله كفرهم.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yan uwa masu albarka, muna wannan gari Rijiyar Bagwari domin gabatar da wa'azi na musulunci. Mun tattaru domin gabatar da wa'azi na jiha. Allah subhanahu wata'ala ka sa wannan haɗuwa ta mu ta zama dalilin shigar mu aljanna. Allah ka gafarta zunubanmu dalilin wannan haɗuwa tamu. Allah ka yi ma wannan gari albarka. Allah ka ɗaukaka addininka na musulunci a wannan gari. Allah ka ƙara ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan gari. Allah ka ƙara ƙaunan wato addinin musulunci da tabbata akan musulunci har abada a wannan gari. A gulguje, idan kun lura karatuttukan na yau duka kamar maudu'i guda ne. Duka wato an shirya wa'azin ne domin karantar da kyawawan ɗabi'u, halin ƙwarai. Halin ƙwarai shine musulunci. Allah za mu fara da su kansu malamai, mu faro da su. Akwai ɗabi'a a alƙur'anance, duk malamin da baya da ita, to in ya karanci ke duniyan nan gaba ɗaya kaf, ilimin nashi baya da amfani. Iliminka ko ilimina ba zai zama mai amfani ba sai mun yi riko da wannan ɗabi'a kyaukyawa.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladhina utul ilma min qablihim idha yutla alaihim.
إن الذين أوتوا العلم من قبلهم إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Haka yake.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Ci gaba.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda aka baiwa ilimi, malamai kenan, tun na da har na tsakiya har na yanzu, idan aka karanta gare su ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, yakhruna abin da yakhruna al-azqani sujjada, suna faɗuwa, malamai kenan, suna girmama Allah, suna yawan sujada, suna mai da al'amarinsu ga Allah, suna tawadi'u, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, tsarki ya tabbata a gare ka, tabbas alƙawalinka gaskiya ne, da kace za a mutu a tashi gaskiya ne, aljanna ka gaskiya ce, wuta gaskiya ce, wato alƙawalin da ka yi mana tabbas wato gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala ke cewa suna yawan haɗuwa suna sujada, wa yaziduhum khushu'a. Ilimin nasu da tawadu'un nasu da ganin girman Allah ko yaushe yana ta ƙara musu tsoron Allah, yana ta ƙara musu khashiya, girman Allah da jin tsoron Allah da ganin haiba ta Allah a cikin zuciya. Duk malamin da bai da khashiya, bai da natsuwa, bai da tawadi'u, bai da ganin girman Allah, to ilimin shi bai da amfani. A aya ta gaba Allah ke cewa innama yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah subhanahu.
إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce innama lil hasr. Malamai suka ce idan aka ce innama, abin da ake nuhi wato waɗanda aka keɓanta su kaɗai, waɗanda kaɗai ke tsoron Allah, ke da khashiya, suna ganin girman Allah, suna ganin haiba ta Allah, suna tawadi'u, suna ƙanƙan da kansu a wurin Ubangiji. Allah ce su ne malamai. Mun gane karatun? Mafahumul mukhalafa kina, idan aka same ka kana da ilimi amma babu tsoron Allah tare da kai, babu yi dan Allah tare da kai, babu girmama Allah tare da kai, to ko kana da ilimin baya da amfani. Wa mal ilmu illa amal bih. Ilimi bai da amfani sai an yi aiki da shi. A gurguje malamai suka ce innal islama da'awatun akhlaqiyya mu'assasatun ala husnul khulq. Ka sani dan uwa mai albarka, addininmu na musulunci addini ne da ke kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Addini ne da aka girka shi bisan halin ƙwarai da kyawawan halayya da kyawawan ɗabi'u. Da haka na yawa masu albarka, tarbiyya ta musulunci, ahadaf, ma'ana guri da aka sa domin a cin mushi wurin tarbiyyar musulunci, objective, guri da ake so a samu, but idan musulunci ya baka tarbiyya, me yake so ka zama? Ana so ne a samar da miliyoyin mutane bisan wannan ƙasar masu riko da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tauhidi sak, shirka sam. Ana so ne a samar da miliyoyin al'umma da ƙasa za ta nauyaya da su, salihan bayi, mutanen ƙwarai, masu halin kirki.
Da haka Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Ya ishe ka. Allah ya ce kar ku yi barna bisan wannan ƙasar bayan Allah ya gyara ta. Malamai suka ce menene gyara ƙasa a wajen Allah? A sa wasu duwatsu masu tsawo da wasu ƙyalli-ƙyalli da dogayen hanyoyi da gratte-ciel. La, bi irsalin rusul. Allah ya gyara ƙasa ne da aiko manzanni da littafai. Da haka malamai suka ce duk lokacin da al'umma ta daina aiki da Alƙur'ani, ta daina aiki da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan lokacin shine jahiliya. Shine lokacin mi jahiliya. Komi kuka sami, komi kuka zama, idan dai ba kwa aiki da Alƙur'ani da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ku ne jahilai masu rayuwar jahiliya. Malamai suka ce fa husnul khulqi huwa al-amru alladhi yaqumu alaihi al-islam. Idan baka sani ba, kyawawan ɗabi'u shine wani al'amari da musulunci yake tsayuwa bisan shi. Bal huwa al-islam nafsu. Malamai suka ce ba wannan ba ma, kai kyawawan ɗabi'u shine musuluncin. Da haka ka ɗauko rukunan musulunci guda biyar. At-tauhid, tauhidi ko shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi yana karantar da mu mahi girman adalci, yana hana mu mahi girman zalunci. Yau aika adalci kyawun ɗabi'a ne ko? Zalunci mugunyar ɗabi'a ne. Ɗauko sallah. Allah subhanahu wata'ala ce inna salata tanha anil
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Allah ya ce sallah tana hana wato duk wani zunubi abin kyama da alfasha, manya-manyan zunubai, ma fasha qubuhu, zunubin da munin shi ya bayyana, da jahili da malami duka suna gane wannan zunubin laihi ne, shine alfasha. To ita sallah ta zo ne domin ta maida mu salihan bayi, ta ma hana mu saɓon Allah. Kenan kyawawan ɗabi'u ne take karantar da mu. Mu ɗauko azumi. Allah subhanahu wata'ala cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah subhanahu ya ce ya masu imani, mun farlanta muku azumin watan Ramadan kamar yadda muka farlanta shi ga al'ummar da suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Saboda watan Ramadan ya koya muku tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Mu aikata abubuwan da Allah yake so, mu bar abubuwan da Allah baya so. Kyawawan ɗabi'u kenan. Sai zakka. Zakka wato lugatan at-tazkiya, at-tasfiya, tsarkakewa da ba da haƙƙi. Duk mai zakka ba marowaci ba ne. Da haka nan ita rowa mugunyar ɗabi'a ce, baiwa kyaukyawar ɗabi'a ce. Kenan zakka ma tana karantar da mu kyawawan ɗabi'u. Sai aikin haji. Shi kuma aikin haji, Alƙur'ani mai girma kai tsaye yana tura mu ne mu tahi mu aikin haji don a jaraba ɗabi'unmu. Allah ta idan muka yi harama da aikin haji, fala rafatha wala fusuqa.
الحج أشهر معلومات.
Na'am.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال
fil hajj. To kaji, Allah subhanahu wata'ala ce idan kuka ɗauki harama, kuka ɗauki niyyar aikin haji, kuka shiga aikin haji, to fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu miyagun maganganu na batsa, babu fasikanci, babu ture-ture, babu saɓon Allah a cikin haji.
Ashe aikin haji shi ma ɗabi'u kyawawa ne yake koyar da mu. Hamma annabin rahama yake cewa, wato, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk wanda ya aikin hajjin da bai saɓon Allah ba a ciki, bai da sakamako sai aljanna. To, 'yan uwa masu albarka, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi kowa kyawu a duniya, in taƙamar kyawu kake. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa zama gwarzo a duniya, in taƙamar sadaukantaka kake. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa ilimi a duniya, in taƙamar ilimi kake. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, in taƙamar kyawawan ɗabi'u kake. Duk wanda ka gani bisan doron duniyan nan yana da halin ƙwarai, to daga cikin halayen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama Allah ya arzita shi da wani ɓangare daga ciki. Da haka shine jagoran duk wani mutumin ƙwarai, shine jagoran duk wani mai halin kirki, shine malamin ɗabi'u na ƙwarai na duniya baki ɗaya. Allah ce wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah subhanahu ya ce, ya kai wannan annabi mai girma, lalle kai ɗin nan la'ala khulqin azim, kana bisan ɗabi'u waɗanda suke masu girma, kai ne jagoran duk wani mutumin kirki a duniya. Da haka wato malamai, annabi mu annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama bu'istu li utammima salihal akhlaq. Ni an aiko ni ne domin in ida cika mahi kyawun ɗabi'u. Kenan malamai suka ce a cikin wannan hadisi yana nuna annabawa ma gaba ɗaya sun zo ne domin su koya ma mutane ɗabi'u masu kyawu. Shi yasa shi annabin mu annabin rahama shine ya zo ya ida cika duk wani halin da ba su kawo ba, ya kawo shi, ya ida cika kyawawan ɗabi'u a duniya baki ɗaya. Da haka malamai suka ce, idan aka ce to menene halin ƙwarai istilahan, malamai suka ce husnul khulq, kafful adha wa badalun nada wa talaqatul wajhi. Abinda ake nuhi da kyawun ɗabi'u shine kamewa daga cutar da wani bawan Allah, da wato yawan kyauta, da baza alkhairi, da kuma sakin huska ga bayin Allah. Idan kana cutar al'umma, kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Idan ka zama marowaci, kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Idan kana turnuƙe huska ga musulmai, kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Sai malamai suka ce wannan shine ta'arifi na malaman duniya. Amma da za mu koma ga ta'arifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma'aiki me ya ce make ɗabi'u masu kyawu, menene su? Malamai suka ce za mu gani husnul khulqi huwa alladhi yajma'u lana jami'al aqwali wal af'ali allati ja'a biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'u masu kyawu, halin ƙwarai, idan muka kalle shi muka dibi hadisi, za mu gani wato shi ɗabi'a mai kyau wani abu ne da ya zo mana da gaba ɗayan ayyukanmu na lada wanda muke yi da bakinmu. Duk in kai aikin ƙwarai, duk wani aiki na neman kusanci ga Allah, ɗabi'a mai kyawu ne. Da baki ake furta shi koko da gaɓoɓi ake aikata shi, kai gaba ɗayan abin da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mamu da shi na yin ɗa'a ga Allah, to ɗabi'a ce mai kyau. Duk wani halin ƙwarai ya yi daidai da aikin ƙwarai. Duk wani aikin samun lada, to ɗabi'a ce mai kyau. Duk wani aikin samun zunubi, to kishiyar ɗabi'a ce mai kyau, mugunyar ɗabi'a ce. Zunubi ne kuma mugunyar ɗabi'a ne. Suka ce domin idan muka kalli hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce albirru husnul khulqi. An tambaye, wato menene albirr? Albirru ismun jami'un li kulli ma yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jal.
Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ake ce ma birru? Wa kalmar birru da Larabci ta tattaro dukkanin wani aiki da ɗan adam zai yi ya samu lada, shi ake ce ma birru. Duk wata ɗa'a ga Allah birru ce. Aka tambaye, ya ma'aikin Allah, menene ɗa'a ga Allah, menene neman kusanci ga Allah? Sai ce husnul khulqi, shine kyawawan ɗabi'u. Akwai wani ta'arifi kamar ta'arifin Annabi Muhammad?
Babu.
Babu. To shi Annabi Muhammad ya ce dukkanin ayyukan lada gaba ɗaya kyawawan ɗabi'u ne. Da haka ya ce wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alayka nas. Shi kuma zunubi abin da duk ya maka ƙaiƙai cikin zuciya, duk aikin da kaga idan za ka yi kana shakkun a ganka kana yi, to zunubi ne, ka nisance shi.
Na'am.
Dan wa masu albarka, sai malamai suka ce kowace ɗabi'a guda ɗaya daga cikin ɗabi'u masu kyawu, duk halin ƙwarai yana da kishiya, kuma yana tsakanin miyagun ɗabi'u guda biyu. Da haka ba za ka zama mutumin ƙwarai ba sai kana zuwa sauraron wa'azi, ba za ka zama mai halin ƙwarai ba sai kana yin karatu. Saboda halin ƙwarai ba jahilci ba ne, sai an yi ilimi ake sanin shi yaƙin aikata shi. Kaman ƙaƙa, kowane halin ƙwarai guda ɗaya to yana da kishiya. Mutuwa kishiyar ta rayuwa, talauci kishiyar shi arziki, ko?
Na'am.
To kamar haka nan duk halin ƙwarai yana da kishiya. Kaman yaya? Suka ce misali, kaman mu ɗauki wato gaskiya. Gaskiya tana da kishiya. Miye kishiyar gaskiya? Ƙarya. To kuma ita gaskiya, idan kana so ka aikata gaskiya, to gaskiya tana tsakiyar miyagun ɗabi'u guda biyu. Sai ka yi ilimi yaƙin ka zaƙulo ta, ka tsamo ta tsakiya, ka ture wannan, ka ture wannan, yaƙin ka zaɓo ta. Kaman ƙaƙa, wato gaskiya kishiyarta ƙarya tana tsakiya abubuwa guda biyu mara kyau, wato annamimanci da gulma. Kun gane karatun? Ga annamimanci, ga gulma, sai gaskiya tana tsakiya. To sai ka ɗauko gaskiya, ka baro annamimanci, ka baro gulma. Ya ake a gane mai gaskiya? Ka faɗi magana a gane gaskiya ka faɗi, kuma ba annamimanci ba ce, kuma ba gulma ba. Kaman yaya? Mai annamimanci zai samu wani mutum ya ce wane, wato wane ya ce wato ka mai kaza ko kuma zai maka kaza. Ai kaga mugun abu ne ya gama ko?
Na'am.
Sai da ka kumbura sai ce ni ka san gaskiya nake gayi, ba zan bari a cutar da kai ba, don haka na gaya ma gaskiya, ni ai ba ni ɓoye gaskiya, gaskiya na gaya maka. Yanzu wannan gaskiya ce ya gayi? Annamimanci ne. Mun gane karatun? Wani zai zo cikin jama'a ya taɓata wani, ya taɓata mutane, sai ya ɓata mutane, ya ci namansu, sai ce ai ni kun san ba ni ɓoyewa, ai gaskiya nake gayi. Yanzu wannan gaskiya ce ya gayi? La, gulma ce ya yi, cin naman mutane. Da haka gaskiya daban, gulma daban, abin nan annamimanci daban. Gaskiya kishiyar ta ƙarya, kuma tana tsakiyar miyagun ɗabi'u guda biyu, su ma duk da baki ake gayansu, su ne wato annamimanci da gulma.
Na'am.
Mun gane wannan karatun? Misali na gaba wato shine wato kyauta. Kyauta tana da kishiya. Me ke kishiyar kyauta? Rowa. To har yau tana tsakiyar ɗabi'u guda biyu mara kyau, tsakanin almubazzaranci da yin kyauta domin wata manufa, don a samu wani intérêt, don a samu wata maslaha. Allah ce wala tamnun
ولا تمنن تستكثر.
Allah ya ce kar ka yi kyauta don ka samu wata ƙaruwa. Kira idan ka yi kyauta domin cimma wani guri ba dan lada ba, ba kyauta ka yi ba. Idan wato ka yi almubazzaranci, ka yi ɓarna, ba kyauta ka yi ba. Kyauta ita ce ba an yi ta ba don wata manufa, don wata rana a gora ma wani ko.
ko don wata rana a mallake wani, ko don a samu wata ƙaruwa, ko don a cutar da wani, wannan ba kyauta ba ce. A hiddo dukiya a yi ɓarna da ita, ita ma ba kyauta ba ce. Da haka kyauta tana tsakiya, ita ba ɓarna ba, ita ba kyauta ba domin cimma wata manufa. To dukkanin ɗabi'u masu kyawu haka suke. Mu ɗauko tawaji'u, wato ƙanƙan da kai, ka mai da kanka ƙasa-ƙasa, ɗabi'a ce mai kyau, irin ɗabi'a Annabi Muhammadu ce, sallallahu alaihi wasallam. Ita ma tana wa da kishiya, miye kishiyarta? Girman kai. Mun gane karatun? Girman kai shine kishiyan ka yi ƙasa-ƙasa da kanka, kar ka rena mutane. To shi ma tawadi'un yana tsakiyar miyagun ɗabi'u guda biyu. Kun san su? Tsakanin wato jiji, abin nan, tsakanin abin nan ne, ƙasƙanci da ganganci. Ƙasƙanci, ganganci. Wato kar ka zamanto rago, ka zamanto mai tawadi'u, amma kuma kada wurin yin ƙasa da kanka har ka zama ƙasƙantacce, kuma kar ka zama mai yin ganganci. Waɗannan kishiyoyi ne na tawadi'u. To dukkanin ɗabi'u masu kyawu suna tsakanin ɗabi'u guda biyu marasa kyawu, kuma suna da kishiyoyi. Malamai sun gabatar da karatuttuka masu yawa bisa wannan babin. Ku tsaya ku ji. Ɗabi'u masu kyawu, akwai wasu manyan ɗabi'u har guda bakwai. Su kuma su ne wato ginshiƙai da ke ɗauke da ɗabi'arka mai kyau ko ɗabi'una mai kyau. Su waɗannan rukunnan na ɗabi'u masu kyau guda bakwai, idan guda ɗaya ya rushe, to kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Su sam ba ka zama mutumin ƙwarai sai kana tare da waɗannan ɗabi'un guda bakwai. Idan guda ya sumbule, ka zama mugu. Ɗabi'a ta ƙwarai ita ce as-sidqu, gaskiya. Ba a mutumin ƙwarai maƙaryaci. Kawai da an rasa gaskiya a wurinka, to ka zama maƙaryaci. Mun gane wannan karatun?
Na'am.
Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah subhanahu ya ce, ya masu imani, ku ji tsoron Allah ko wuya ko daɗi, ku kasance tare da masu gaskiya. Annabin rahama ana mai laƙabi da as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce, mai gaskiya mai amana. Sifa ta biyu ita ce amana. Da ka rasa amana, kai ba mutumin ƙwarai ba ne kawai. Ba ka zama mutumin ƙwarai sai ka kasance kana da amana. Sifa ta uku shine adalci, kishiyar shi zalunci. Ba za ka zama cikin mutanen ƙwarai ba sai in kana da adalci. Sifa ta huɗu shine sai in kana da ilimi. Jahili, ba ka zama mutumin ƙwarai da jahilci. Ko ka yi karatu, ko ka zama mai sauraren karatu, ko ka zama mai tambayar karatu, amma ba ka karatu, ba ka karantarwa, ba ka tambaya, ba ka saurare, ɗiɗɗiɗɗif, hadisi ya ce kai ɗan wuta ne. Ya ɗan wuta zai zama mutumin ƙwarai? Sai da ilimi ake zama mutumin kirki. Sifa ta biyar shine ash-shaja'a, shine ƙoƙari. Ba a neman lahira da ragwanci, ba a neman duniya da ragwanci. Kawai rago ba mutumin ƙwarai ba ne. Sifa ta gaba shine mi? Shine wato ar-rahma, tausayi da jinƙai. Ba a mutumin ƙwarai bai da tausayi, bai da jinƙai. Sifa ta bakwai shine jin kunya. Ba a mutumin ƙwarai ba ya jin kunya. Kawai da ma an same ka ba ka jin kunya, to kai kawai ba mutumin ƙwarai kake ba. Mun gano wannan karatun? Sifa ta gaba shine asabar, shine haƙuri. Ba za ka zama mutumin ƙwarai ba babu haƙuri sam sam sam. Addinin ma da kanshi ba za ka iya yin shi ba sai da haƙuri. Mun gane waɗannan rukunan guda bakwai? To abu na gaba a gurguje, 'yan uwa masu albarka, sai wato annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu matsayi da alherin da ke cikin yin kyawawan ɗabi'u. Annabin rahama ce, inna khiyarakum Ahsanukum akhlaqa. Idan kana son ka zama daga cikin hiyayyu, mutanen kirki a nan Rijiyar Bagwari, sai Annabi Muhammad ya ce khiyarakum, inna min khiyarikum ahasinukum akhlaqa, waɗanda suka hiku. Idan kana so a ce ka hi wane, idan kina so a ce kin hi wance, ma'aiki ya ce to ki hita halin ƙwarai. Duk wanda ka hiya halin ƙwarai, ka hi shi duniya da lahira. Anas bin Malik rahimahullah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanun nasi khulqa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya hi duk duniya kyawawan ɗabi'u, ya hi kowane irin mutum zama mutumin ƙwarai. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'il hasanati sayyi'a wa atbi'is sayyi'ati hasana tamhuha wa khaliqin nas bi khulqin hasan. Annabin rahama ya ce ku ji tsoron Allah duk inda kuka kasance, ya ku musulmi, sannan ku bibi mummuna da mai kyau. Idan da ka aikata ayyuka waɗanda ba su da kyau, ka tuba, ka yi ta yin aikin ƙwarai, ka yi ta yin aikin ƙwarai, zai goge mugun aiki. Sannan wa khaliqin nas bi khulqin hasan, ku ɗabi'anci mutane da kyawawan ɗabi'u. Ya ku masu imani, ku zama masu halin ƙwarai tare da mutane, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranan ƙiyama kowa so yake samu aikin shi na lada ya zama mai nauyi da an auna ya tsire ta aljanna. Annabin rahama ce asqalun nasi fi mizanil mu'min khulqul hasan, wato aikin lada mai nauyi a cikin ma'auni ranar kiyama mai saurin kai mutum aljanna shine kyawawan ɗabi'u. Da an ɗauko ladarka ta ɗabi'a mai kyau aka sa bisa ma'auni, sai ta yi nauyi, ta yi rinjaye ga zunubi, ka tahi aljanna. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu ibadullahi ilallahi ahsanuhum khulqa. Kana so Allah ya soka? Eh, ni ma ina so Allah ya ƙaunace ni. Annabin rahama ya ce mahi zama abin ƙauna a wajen Allah daga cikin bayin Allah gaba ɗaya su ne waɗanda suka hi kowa kyawawan ɗabi'u. Idan ka hi mutum kyawawan ɗabi'u, to Allah ya hi ƙaunarka da shi. Hadisi na gaba, kana so ka zama mai cikakken imani, shi ma ɗabi'u masu kyawu ne za ka yi. Annabin rahama ce akmalul mu'minina imana ahsanuhum khulqa. Wanda da yi cikakken imani, imani cikakke daga cikin mutane shine wanda ya yi su kyawawan ɗabi'u. Duk wanda ya hi ka halin ƙwarai ya hi ka imani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama har ya ce wato mai kyawun ɗabi'u shine allazi ya'lifu wa yu'laf, allazi ya'lifuna wa yu'lafuna wa la khaira fi man la ya'lifu wa la yu'laf. Annabin rahama ya ce ga misalin masu ɗabi'u masu kyawu, masu halin ƙwarai su ne waɗanda ke taro mutane, halinsu ke jawo mutane a yi ‘yan uwantaka, a yi huɗa. Su ma ake iya jawo su a yi ‘yan uwantaka, a yi huɗa. Babu alheri, in ji Annabi Muhammad, ga duk mutumin da halin shi bai jawo wasu mutane ba su jawo shi. Ƙila ya Rasulallah, ma khairu ma utiyal insan? An tambaya aka ce ya kai ma'aikin Allah, menene alherin da Allah ya ba bayi wanda ya komi zama alheri? Annabin rahama ya ce husnul khulqi, shine kyawawan ɗabi'u. Wasu ila an akasar ma yudkhilun nas aljanna. An tambayi annabin rahama, ya ma'aikin Allah, menene ya kai mutane aljanna? Menene ya komi yawan kai mutane a aljanna? Annabin rahama ya ce taqwallahi wa husnul khulq, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Wasu ila an akasar ma yudkhilun nas nara. Aka tambaya, to ya ma'aikin Allah, menene yawan kai mutane wuta? Yace alfamu wal farj, shine halshin mutane da farjin mutane, al'aurarsu da halshinsu, shi ya saurin kai mutane wuta. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya ce, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majalisan yawmal qiyama." Ai kana so ka zama tare da annabi ko? Kana so ka zama masoyin annabi? Kana so annabi ya so ka, nima haka. To annabin rahama ya ce, ku sani waɗanda suka hi zama abin soyuwa gare ni, kuma na hi ƙaunarsu suka hi ƙaunata, suka hi zama kusa da ni ranar alƙiyama. Kana so ka zama tare da annabi kusa dab ko? Annabin rahama ya ce waɗanda suka hi ku kyawawan ɗabi'u su na hi ƙauna, kuma su suka hi kusa da ni ranar alƙiyama. Kun gane wannan karatun? Sai a gurguje, wato cikin minti 2 mu gani in mun iya shi. Wato kyawawan ɗabi'u an ɗan kawo misalansu. Aka ce mutumin ƙwarai wa huwa kasirul haya. Mutumin ƙwarai za a gan shi yana da yawan jin kunya, mai yawan kunya. Qalilul aza, mai ƙarancin cutar da mutane. Idan aka same ka kana cutar da mutane, kai mutumin banza ne. Kasirus salah, mai yawan gyara. Idan aka same ka kai ba ka gyara sai ɓarna, kai mugun mutum ne. Saduqul lisan, mai gaskiyar harshe. Da an same ka maƙaryaci, kai mugun mutum ne. Qalilul kalam, mai ƙarancin magana sai magana mai fa'ida. Idan aka same ka mai ruta ta mai zuba ɗumi ba amfani, kai mugun mutum ne. Kasirul amali, mai yawan aiki. Idan aka same ka rago, kai mugun mutum ne. Qalilul zalali, mai ƙarancin darjewa. Da an same ka duk kuskure, duk lalaci tare da kai ciki, kai mugun mutum ne. Qalilul fudul, mai ƙarancin wuce gona da iri. Idan aka same ka kai ba ka yin abu daidai sai ka zaƙe, kai mugun mutum ne. Barran, mai ɗa'a. Da an same ka mai ɗa'a, kai mutumin ƙwarai ne. Ba ki da ɗa'a, mugunyan mutum ce. Wasulan, mai sadarwa, mai sadar da zumunci, mai sadar da aikin alkhairi, mai sadar da ‘yan uwantaka. Malaman suka ce waƙuran, mai natsuwa, saburan, mai yawan haƙuri, shakuran, mai godiya. Da an same ki ba ki da godiya ga miji, ba ka da godiya ga Allah, kai mugun mutum ne. Radiyan, mai yarda. Da an same ka ba yanda za a yi ka yarda, kai matsala ne, ɗan matsala ne, to kai mugun mutum ne. Haliman, mai juriya, wa rafiqan, afifan, mai kamun kai, shafiqan, mai tausayi, wato abin nan, la la'ana, ba mai tsine-tsine ba, ba mai tsine ma mutane ba, wala sabbaba, ba mai yawan zage-zage ba, wala namama, ba mai annamimanci ba, wala muguta ba, ba mai cin naman mutane ba, wala ajula, ba mai yawan gaugawa ba iyaka ba, wala haƙuda, ba mai baƙin ciki ba, wala hasuda, ba mai hasadan mutane ba, wala bakila, ba mai baƙar rowa ba, wala abin nan, bashashan, mai sakin huska ga mutane, mai yin murmushi ga mutane. Aka ce yuhibbu fillah, mai ƙaunan mutane dan Allah, wa yubghidu fillah, mai ƙyaman mutane dan Allah. Aka ce khairuhu ma'mulun, khairuhu ma'mulun wa sharruhu ma'munun. Mutumin ƙwarewa shine wanda alherin shi abun guri ne, sharrin shi abun lamunta ne. Duk mutumin da kai da kanka idan aka ce wani zai iya maka sharri, da kanka ka ce a'a, to mutumin ƙwarai ne. Idan aka ce wani ana iya samo alheri a wajen shi a garin nan, aka ce eh, wani matuƙar dai yana da alherin, to zai iya yin alheri, a iya samo alheri, a iya aikata alheri tare da shi, to shi mutumin ƙwarai ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da makaranta daidai Allah ka ba mu lada, da muka kusura Allah kankare mana zunubi. Allah, duka malamai da suka gabatar da karatuttuka masu tsada gaba ɗaya, Allah ka biya mana. Allah ka sa duka ya zama dalilin shiga mu aljanna. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Allah ka ƙara tsare mu, ka tsare ƙasarmu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah, karatukan da